الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatutukan mu na littafin Fiqh Sunna na babban malamin Sayyid Sabiq, tare da ta'aliqin babban malami Sheikh Nasiruddin Al-Albani na Tamamul Minna, da kuma Taysir Mustalahul Hadis na Dr. Mahmud Tahan alaihi rahmatullah. Yau ita ce rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya yi daidai da yau ne muke da wata 4 ga watan 5 shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 6 da watan 11 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako, wannan shine darasinmu na takwas a cikin wannan littafin. A satin da ya gabata ma mun yi bayani akan babin da malam ya buɗe akan cewa an-najasat, anwa'un najasat. Mun yi bayani akan almaita, abin da yake maskai. Daga nan kuma muka yi bayani akan addam, jini. Daga nan kuma lahmul khinzir. Daga nan muka yi bayani akan qai'ul adami wa bawluhu wa raji'uhu, aman ɗan adam, bawalinsa da kuma bayan garinsa. Daga nan muka yi bayani akan alwadayu, me ake ce ma wadi, da kuma almazayu, me ake ce ma mazi, da kuma almaniyu, me ake ce ma mani. Wannan shine ƙarshen masail da muka tsaya akan su, wanda muka cike akan bayani akan mani. Za mu tashi ta'alikin da babban malami Sheikh Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi a ƙarƙashin waɗannan maganganun da Sayyid Sabiq ya gabatar a cikin littafinsa, inda ya bayanin cewa sun mazakarar mu'allifu daga fashi ta 50 da masu irin nawa ta'aliki nawa littafin na Tamamul Minna. Malik ke cewa thumma zakara al-mu'allifu min an-najasati ad-dama, sawa'un kana daman masfuhan aw dama khairin. Summa qala wa qala al-Hasan ma zala al-muslimuna yusalluna fi jarahatihim, dhakarahu al-Bukhari. Yace daga nan kuma sai malam ya bayani akan cewa najasa daga cikin su akwai jini wanda yake zuba, daga ciki kuma akwai jinin haida. Yake cewa daga Hassan al-Basri yake cewa musulmai ba su gushe ba suna sallah da mikunan da aka musu a wurin yaƙi. An ji ma mutum kuma ga jini yana zuba, ba su gushe ba suna sallah da waɗannan jinin, kamar da ya ce Imam al-Bukhari ya kai. To wannan shine magana ta Sayyid Sabiq. Fi hadha al-fasl umurun lam yuhaqqiq al-mu'allif al-qawl fiha, la min nahiyati al-hadisiyya wala min nahiyati al-fiqhiyya. Sheikh al-Albani ya ce cikin waga magana da malam yayi shi Sayyid Sabiq, akwai ababen da malam bai tantance su ba ta fuskar hadisi da kuma fuskar fiqhu, ya kamata a tattauna akan su, wanda malam Sayyid Sabiq bai yi ba. Malam ke cewa amma min nahiyatul hadisiyya fa fiha ma ya'ti. A game da mas'ala ta hadisi, waɗannan maganganun da malam Sayyid Sabiq yayi, yake Imam Albani yake cewa akwai ababe da za su zo. Al-awwal, abu na farko, qawluhu fi asar al-Hasan, game da bayanin da ya cewa daga asar wanda ya fito daga Al-Hasan al-Basri, zakarahu al-Bukhari. Yace Imam al-Bukhari ya ambaci wannan asarin da ya ce musulmi ba su gushe ba suna sallah da jimuwan da aka musu ga jikinsu. Fa awhama annahu mawsulun indahu, ya ce malam yayi wahami kasance wannan asarin mausuli na aure Imam al-Bukhari, li'annahu al-maqsud istilahan inda al-itlaq al-azw ilayhi. Wannan abin da ake nuni da istilahi ya kamata a ce bai kamata ba a kawo ba cewa wannan hadisi mausuli na. In aka ce zakara kul Bukhari, kamar nan Imam Bukhari ya ambaci wannan hadisi, kamar ba a ƙara ma hadisi wani babbar daraja ba da za a iya cewa ya inganta. Mun gane ko? Ina cewa rawahul Bukhari fi sahihi, to da wannan magana ta ƙare kenan. Yace wa huwa inna ma rawahu mu'alliqan bi ghairi isnadin. Yace Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi na mu'allaq ba tare da isnadi ba. Mun karanta a nan cikin tafsirin Musalal hadisi cewa duk hadisin da Imam Bukhari ya kawo ba tare da isnadi ba, to baya cikin sharaɗin inganci a wurinsa, sai in an kasu da siga ta aljazam, a ce ƙala wani, ƙala Hasan al-Basri, ƙala wani. Amma iya ce zikira ko ruwaya, wannan da siga ta tamrid, ba a ɗoka cewa ko da yana Bukhari a ce ingantacce na. Wannan mun san shi, ya kamata a ce mu riƙe irin waɗannan ababen. Sannan Malik ya ce wa qad wasalahu Ibnu Abi Shayba bi isnadin sahihin kama fi Fatah.
Wannan hadisi duk da yake Imam Bukhari ya kasa mu'allaq, amma cikin musannaf na Ibn Abi Shayba ya ka hadisin mausuli. To kaga hadisin ya zama to ingantacce ta wancan isnadi ingantacce da aka samu cikin riwaya ta Ibn Abi Shayba. Yace kamar yadda yake a cikin littafin Fathul Bari na babban malami Ibn Hajar alaihi rahmatullah. Wannan magana ta farko. Asani, magana ta bi, qauluhu wa kana Abu Hurairah la yara ba'asan bil qatrati wal qatratayn fi salah. Yace Imam Abu sai yake cewa sahabi Abu Hurairah baya ganin laihi game da tafkin jini ko jini biyu da ya ɗan yi taf taf haka kana sallah. Wannan babu laihi. Mun karanta wannan a cikin littafin Sayyid Sabiq na Fiqh Sunna. Yace sakata alaihi, wannan hadisi da ya kasa sai shiru bai gayi ba, shi Sayyid Sabiq bai gayi komai ba akan sa, inji Imam Al-Albani. Fa auhama annahu sabitun indahu. Wannan sai ai wahami a ce kenan shi Sayyid Sabiq yana ga cewa hadisi ingantacce na, walaysa kazalika. Malam Albani ya ce ko magana ba haka take ba. Faqad rawahu Ibnu Abi Shayba fil Musannaf. Ibnu Abi Shayba ya kaitar da wannan hadisi a cikin littafin sa Al Musannaf. Hadisi a ya ce haddathana Shariku ibn Imran ibn Muslim an al Mujahid an Abi Hurairah. Kaga yadda isnadi shike, haddathana Shariku an Imran ibn Muslim an Mujahid an Abi Hurairah, haka isnadin yake. Qultu, Albani ya ce nice wa haza isnadun da'ifun la yasuku. Wannan isnadi bai tabbata ba, da ifi na. Sharikun wa huwa Ibnu Abdullahi Alqadi da'ifun li su'i hifzihi. Wannan mutumin da ya shigo isnadi to magana ta gama aiki. Haka aka iske Imamu Zuhuri zai dan yi baccin sa kusan magariba, ya dan samu ya huta kan da ayi sallan magariba. Ya dan ja bargo yaro ya haka, sai wani yake ce masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bacci kan dan sallan magariba bayan la'asar yana haifar da talauci. Ya ce masa da wani isnadi ka samu wannan magana? Ya ce haddasana Shahr ibn Haushabin. Kawai sai malamin ya ja bargo ya riga ya ruhi, saboda an fara masa da da'ifi kenan, sai isnadin da hadisin duk gaba ɗaya babu magana a kansa. Ya ci gaba da baccin sa, ya ce in lokacin sallah a tada sa, bai ma masa magana ba kenan, dan a san da talalle hadisin bai tabbata ba. To shine da an ga cewa da an ga wannan mutunan me ake ce masa Sharik Alƙadi, to an tabbatar da ta kawai isnadin ya tashi aiki, saboda yana da su'il hifiz. Wa shaykhu Imran ibn Muslim, sannan wannan mutumin na farko yana da su'ul hifiz, an samu illa ta farko. Illa ta bi game da wannan tamalmunin da muke karanta, sai dai ku duba cikin na wani kisa muka ce za mu sa fiqhu sunna tare da ta'aliqin Tamamul Minna. To mutum na biyu shine Imran ibn Muslim, shi kuma yuhtamalu, ana ihtimali annahu al-Fazari al-Kufi, faqad zakaru fi rawatu anhu sharikan. Ana tana yuwa wannan mutunan na wanda ake ce ma Imran ibn Muslim al-Fazari al-Kufi, tana yiwa saboda yana ɗaya daga cikin wanda Sharik suka yi riwaya gare su, walakinnahum lam yazkuru fi shuyuhi Mujahidan. Amma shi kuma wannan mutunan Imran ibn Muslimin ba ambaci cikin malamansa akwai Mujahid ba. Kenan an ƙara samu wata matsala ta gaba in ma shi ne wai. Wal akhar, shi kuma mutum na biyu wanda ke da suna Imran ibn Muslimin shine Al-Azdi Al-Kufi. Akwai Imran ibn Muslim mutum biyu, akwai Imran ibn Muslimin Al-Fazari Al-Kufi, akwai Imran ibn Muslimin Al-Azdi Al-Kufi. To wane na Sharika ya riwaya gare sa? Mutum na farko an tabbatar da lalle wannan Alfazari yana ɗaya daga cikin malaman Sharik, amma shi kun bai cikin ɗaliban Mujahid, ta an Mujahid ai shi gaba. To shi kun mutum na bi faƙar zakaru min shuyuhi Mujahidan, daga cikin malamansa akwai Mujahid, walakin nahum lam yazkuru fi ruwat anhu sharikan, amma ba a ce ba Sharik yana ɗaya daga cikin ɗalibansa. Mun gane ko? Fa in yakunu al-awwal fa huwa siqatun. Idan mutum na farko na aka yi riwaya da shi to siqa na, wannan babu laihi. Walakin al-akhar farafidiyun khabisun, amma idan mutum na biyu na to wannan rafidi ne, dan shi'a masu zagin sahabbai, ya ce lalataccen mutum na. Wallahu alam, Allah na mai ilimci. Ku duba abin da shi Nasiruddin Albani yake cewa, ya ce da aka ce Sharik yayi riwaya daga wa? Daga Imran ibn Muslimin. Sai aka ce tun da Sharika ya riwaya daga Imran ibn Muslimin, to wannan Imran ibn Muslimin mutum biyu ke da wannan suna. Idan ana karanta ilmin rijal aka zo da wani mutum sunansa Muhammad ibn Ishaq, to za a ɗauko duk masu sunaye Muhammad ibn Ishaq sai a zayar da soje guda. Kenan kai da an ce Muhammad ibn Ishaq sai ka san da wa ake, ba mutum guda na ke da wannan suna ba. To ku duba da kyau, sai ka ce Sharik ya alƙadi ya yi riwaya daga Imran ibn Muslimin. To sai aka ce Imran ibn Muslimin kin mutum biyu na.
In ma ya kasance Imran ibn Muslim al-Fazari, in ma ya kasance Imran ibn Muslim al-Azdi. Idan al-Fazari na, lalle Shariki yayi ruwaya gare shi, amma kuma shi da ya ce haddasani Mujahidun babu ya cikin ɗaliban Mujahid. Idan kuma wanga na biyu ne, shi kuma Shariki bai yi ruwaya gare shi ba, amma ɗalibin Mujahid na. Kinan duk yadda aka isnadin bai inganta ba ta kowace hayya, akwai illa. Yalla wasu sun gane, yalla wasu ba su gane ba. To mu je dai, wanda su gane daga ba su gane, wanda ba su gane ba. Summa huwa, abu na biyu kenan. Summa huwa ma adhafihi mukhalifan lima sahha an Abi Hurairata qala la wudu'a illa min hadasin. Yace duk da dai isnadin yana da rauni, amma kuma ya saba ma wata magana da aka samu ingantatta daga Abu Hurairah da yake cewa babu zance a sake arwalla sai in hadasi ya kama mutum. Kenan hitar jini ga mutum bai nuna arwallar shi ta lalace, sai in yayi hadasi, iska, bayan gari, bawali, wannan shi yake walwala arwalla. Amma dan jini ya hita daga jikin mutum ba a ci arwallar shi ta lalace, haka ba a ci azumin sa ya lalace. Mun gane ko? Rawahu al-Bukhari mu'alliqan wa wasalahu Isma'il al-Qadi bi isnadin sahihin kama qala al-Hafiz wa qad jaa marfu'an bi lafazin. Yace wannan hadisi Imam al-Bukhari ya kasa a cikin littafin sa mu'allaq, amma Isma'il al-Qadi ya kasa da isnadi ingantacce sahihi, kamar yadda ya zo a cikin kamar yadda Ibn Hajar yake cewa a cikin littafin sa na Fathul Bari, hadisi ya zo marfu'i da lafazin illa min sautin aurihi, arwalla bata lalace ba sai in sauti ya fita ko kuma an ji ɗoi haka, sannan arwalla take lalace. Kenan yana nuna maka cewa qataratun aw qatarataini da aka ce ba shi kadai ba, ko da jini yana yahi qataratun ko qatarataini bai bata sallah. Shine ake so a tabbatar. Jini har ya tayi yayi haka ya zo ga jikin mutum, har yana tafiya yana tafiya, bai sa mutum sallarsa ta lalace, bai sa arwalarsa ta lalace, bai ci gaba da sallarsa haka nan. Za mu zo mu ga a gaba. Sai malaka cewa huwa kharajun fil Mishkat. Wannan hadisi yana cikin al Mishkat, sannan kuma da Irwaul Ilwa na shi dai Albani, wa fi Sahih Abi Dawud wa rawahu Muslimun bi nahwihi. Imam Muslim ya kawo wannan hadisi da kwatankwacin wannan maganar da muka yi. Abu na gaba, wa mukhalifun aidan li hadith al-ansar alladhi qama yusalli fil layl. Kuma hadisin cewa qataratun ko qataratayn ita kadai ce take sa mutum ya ci gaba da sallar sa, in ta wuce haka sallah arwala ta lalace. Yace kuma ya saba ma hadisi wannan mutumin ba ansari faramahu al-mushriku bisamin, wanda yana sallah cikin dare sai wani mushriki ya sa kibiyar sai ya jefe sa haka, fa wada'ahu fi, sai ya same sa da kibiyar sa, fa naza'ahu, yana ci gaba da qiyamul layl fa ya cire wannan kibiya, hatta ramahu salasta asomi, sai da ya masa jifa guda uku da kibiya, kuma duk sai ya same sa, shi kuma yana cirewa. Sun maraka a wasa jada wa madafi salatihi wa huwa yamuju dama. Wannan sahabin ya ci gaba da sallarsa, ya yi ruku'i, ya yi sujada, kuma jini yana zubowa gare sa. Ka duba ka ganin ƙarhin kibiya a jefa hatta mutum bugu uku yana cirewa ya ci gaba da sallah, wani irin jini ne yake zuba? Ai da yawa ne, kuma bai sa an ce sallarsa ta lalace ba. Mala ya ce kama allaka hul Bukhari wa wasalahu Ahmad wa gairu. Imam Bukhari ya kawo hadisi mu'allaq, amma Imam Ahmad ya fitar da shi a mausuli da kuma sauran malamai. Wa huwa mukharrajun fi Sahih Abi Dawud. Mala ya ce cikin Sahih Abu Dawud da yayi shi Imam Albani ya fitar da wannan hadisi. Wa huwa fi hukumil marfu'i. Kuma wannan hadisi inji Imam Nasiruddin Albani ya ce yana da hukuncin hadisi marfu'i, li'annahu yustab'adu adatan alla yuttala annabi sallallahu alaihi wasallam ala dalika. Saboda a al'adance baya yiwa a ce manzo Allah bai ji wannan magana ba. Mun gane ko? Bai yiwa a ce manzo Allah bai ji ba labarin wani sahabinsa da aka jefe sa so uku yana sallah ya ci gaba da sallar sa sai da ya kare. Bai yiwa a ce sahabbai ba su ga manzo Allah waga kadiya ba da ta faru. An gane ko? To kuma falau kana damul kasirun naqidul la bayyana hun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe da jini mai yawa wanda ya fito mutum yana sallah daga jikinsa yana lalata masa arwallarsa ko sallarsa, da manzo Allah ya yi bayanin sa. La'anna ta'khir al-bayan aw waqt al-haja la yajuzu kama huwa ma'lumun min ilmi al-usuli. A jinkirta amsa a lokacin da aka yi tambaya bai halitta ba, kamar yadda aka sani a usulul fiqh. Idan aka maka tambaya a nan majalisi me kaza, ka jinkirta ta akan baka amsa ba, to wannan ba haka aka so ba, kuma bai ma cikin ka'idodi na ilimi kamar yadda malaman usul suka tambata. Yanzu doctor, a cikin fasali za a yi mutum tambaya me kaza a cikin darasin da aka yi, an gane ko? In yana da alaka da darasi mai zawwa sai ya ce a darasi mai zawwa za mu ga wannan kadiya. Wannan yana da mahanga ilmance, amma in lokacin na ake da buƙatar ta bai ba da amsa ba, ai ba haka aka so ba. To.
Kenan ba a jinkirta ba da amsa a lokacin buƙata, za a ba da tana. To shi ma da manzo Allah ya ɓaci sallar shi ta lalace da ya bayanin ta, kun ba a samu wannan ba. Malai yake cewa wa ala fardun annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khafiya zalika alai, ko ma a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji wannan labari ba, to fa ma huwa bi khafin ala Allah alladhi la takfa alaihi khafiyatun fil ardi wala fis sama. Ai ba zai ɓoye ma Allah ba wanda yake ganin duk abin da yake sama da duk abin da yake ƙasa. Walau kana naqidan, da wannan abun yana warware arwalla ko yana warware sallah, au najasan, da najasa na, la auha bi zalika ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya wahayinsa ga manzansa sira da aminci Allah su tabbata a gare sa, kama huwa zahirul la yafa ala ahadin, kama wannan magana a bayyana take, mala ya ce ba boyayya ce ba. Wa ila hadha dhahaba al-Bukhari kama dalla alaihi ta'liquhu ba'da asarihi ba'da asar al-muqaddima. Yace haka ne Imam al-Bukhari ya ta'aliki kuma ya kawo waɗannan maganganu da suke nuna idan mutum yana sallah jini ya zuba a jikinsa ko wani kurjinsa ya washe, bai sa a ce sallarsa ta lalace. Malik ya cewa wasu tazaru fil fatai, kuma Ibn Hajar ya kawo wannan magana ya ingantar da ita, ya kata a bayyane a cikin Fathul Bari, wa huwa mazhabu Ibn Hazm, kuma wannan shine mazhabi na yan zahiriya. Kenan masu cewa jini yana bata sallah idan ya fito mutum, idan tafasha, idan ya watse, wani marurun mutum ya watse ta ya sallah, a ce sallah ka ta lalace, sai a ce da wace hujja? Ina hujjar take cewa idan jini ya watso da jikinka ko ya fito da jikinka ko ya tararo da jikinka sallah ta lalace? Ina hujja? In babu hujja sai a yi shiru a kawo baki. Eh, akwai hujja sai a ce a yi aiki da ita. Komai a cikin addini ana hujja, ba a hujja cewa wane mai fiqh ya ce, wane mai fiqh ya ce, ba a wannan ba ma hujja ta ba. Hujja ana yin tana a ce manzo Allah ya ce, a cikin Alqur'ani Allah ya ce, wannan shine ake kawo hujja da shi. Ijma'in malamai sahabbai sun tabbata akan kaza, wannan hakan gani ake yi hujja. Sannan sai wannan alahiya hadisi bai tabbata ba na cewa dan tafkin jini ɗaya biyu shine kadai ba zai iya sa sallah ta lalace ba in mutum na sallah, amma iya yawa sallah ta lalace, wannan zancen babu shi. Kenan ko da yana da yawa, lura da maganganu da aka yi, mutum ya ci gaba da sallarsa. Malaki cewa amma min nahiyatul fiqhiyya, amma kuma idan mun duba a fiqhance akan ma wannan mas'ala fa fiha, ya ce za mu samu wannan. Awwalan, na farko, at-taswiyatu bayna dami haidi wa ghairihi min ad-dima'i ka adamil insani wa dami ma'kulil lami min al-kaywani, wa hadha qat'un bayyun wa zalika al-amrayn isnaini. Mala ya ce kun ji malam ce yayi ko da ko jinin haida na in dai kaɗan ne, ai bai warware sallah, bai sa a ce arwallan mutum ta lalace, wannan ba najasa ne ba ko. Sannan ce bai bambance ba tsakanin jinin haida da jinin ɗan adam da jinin abin da ake cin namansa da jinin dabbar da ba a cin namanta. Ya ce wannan babban kuskure na ta lahiya guda biyu. Yanzu da mun ce fitar jini bai sa a ce sallah ta warware, sai mu ce sai aka ce hadda jinin haida. Eske mu muna tunanin hadda jinin haida? A ilimance ma ba da jinin haida ba, saboda ya fito kenan mace ba ta da tsarki. Mun gane ko? To shi na yake cewa wannan maganganu guda biyu ke da kwai a wurin. Na farko, annahu la dalilu ala zalika min sunnati wala kitabin, wal asru bara'atu zimmatu illa li nasin. Yace babu dalili a sunnance, balantana ma a Qur'ani. Asali shine bara'atu zimma, a ce abu a bar komi yadda yake. Jini idan ya fito ga jikin mutum bai lalace ba, amma in na haida na wannan najasa na. An gane ko? Kenan a bar wannan abun kamar da suke cewa bara'atul asaliya, kamar yadda abu yake a can asali. Al-aslul ashiya sai ake ce al-mubaha, ababe duk gaba ɗaya sai a ce halal ne, sai in wani abu ya zo ya ce haram ne, daga nan sai a ce haram ne. Wannan shine suke ce ma albara'atul asaliya. Abu na biyu, annahu mukhalifan lima sabata fi sunna, kuma wannan ya ce ya saba mu sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bi khususi adamil insani al muslim fil hadith al ansari allazi salla wa huwa yamuju dama. Idan aka ce jini na dan adam musulmi, idan kana sallah ko aka jefe ka ko jini ya fashe, sallah ka bata lalace ba, arwala ka bace komai ba, saboda hadisin baya da makaranta na wannan mutumin ba an sare da yake sallah aka jefe sa. Wa qarma da qariba, ya ce wannan magana ta wuce a kaɗan. Wa amma damul khaywani faqad sahha an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu nakada jazuran falta khata bi damiha wa farathiha summa uqimat as-salatu fa salla wa lam yatawadda. Hadisi nabi na Ibn Mas'ud shi kuma ya yanke raƙumi, sai jinin raƙumi ya zubo masa ga tufansa. Ibn Mas'ud shi ne ta yi sallarsa, bai ma wawanke jikinsa ba, yana dai arwalarsa kuma bai sake arwalla ba. Mun gane ko? Kenan kai na ka yanke dabbobi, jinin na ya taɓi tufanka, ya taɓi jikinka, kuma an tada iqama, kawai shige ga malam Abba ka ba da sallah. Kaji ana halitta muku yin sallah da yakwar rigar nan taku irin ta likitoci.
To kaji bai ma sake arwalla ba, kuma bai ciccire tufafin shi ba inda jini ya taba. Wannan hadisi yana cikin asarin, yana cikin littafin Abdurrazzaq al-Musannaf da kuma Ibn Abi Shayba shi ma da Imam Tabarani cikin Mu'jam al-Kabir da sanadi ingantacce daga Ibn Mas'ud. Warwahu al-Baghawi, Imam al-Baghawi shi ma ya fitar da wannan hadisi a cikin al-Ja'diyati kenan, ba cikin me ake ce masa ba, Sharh Sunna. Warawa Uqba an Abi Musa al-Ash'ari. Uqba ya rawaito riwaya daga Aba Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin manyan sahabbai, yake cewa ma ubali launa hartu jazuran faltakhattu bi farthiha wa damiha thumma sallaitu wa lam amsi ma'an. Yace babu ba matsala, saboda in ma na yanke raƙumi jininsa ya taɓe ni, ko abun nan da ake zubiya, me ce masa, tumbi ya taɓe ni, ban sake arwalla ba, ni sallata haka nan in dai ina da arwallata. Yace babu laifi game da haka. Amma wannan isnadin samala yake cewa yana da rauni. Saniyan, abu nabi a tafariquhu baina dami qalilan wal kasiri. Malam ya raba tsakanin jini mai yawa da kaɗan, ya ce in ɗan kaɗan na bai ɓata, in ji Sayyid Sabiq, in mai yawa na yana ɓata. Yace wa haza wa in kana masbuqan ilaihi min ba'd la'imma. Wannan fa duk da yake waɗansu malamai sun rinjaye, sun rigai sa gaiwa wannan magana, fa innahu mimma la dalila alaihi min sunnah. Amma babu dalili akan cewa fitar jini mai yawa yana bata arwalla ko yana bata sallah, babu wannan dalili, ko da ko waɗansu sun gai kan dan shi Sayyid Sabiq. Bal hadisul ansari yabtuluhu kama huwa zahiru. Hadisin ansari da muka ce aka jefe sa da kibiya uku, to wani jini ya zubar? Ai mai yawa na. To wannan hadisi ya duk bata maganganun wanda suka yi kandan mashi Sayyid Sabiq. Wala yastadillu al-muallif ala hadha at-taqrir bi ghairi asr Abi Hurairah al-mutaqaddim. Yace malamin Sayyid Sabiq bai bada wata hujja ba ƙwararra da take nuna jini da yawa bai bata sallah, saboda akwai hadisi Abu Hurairah gashi da muka karanta wanda aka yi bayanin cewa ai mai tambaya ce ba abun da zai bata sallah sai dai hadasi ko, to bai kashi ba ya hujja da shi. A wa qad arafta da'afahu, kuma ka san wannan hadisi da ifi na wancan da aka gayi cewa qataratun ko qatarataini. Wa in ruwiya marfu'an fa fi isnadihi matrukan kama fi Nail Autar. In ma hadisi an rawaito sa marfu'i cewa qataratun ko qatarataini kadai ce ba ta bata arwalla ko ba ta bata sallah, to wannan hadisi akwai mataruk cikin sa, shine cikin Nail Autar aka yi wannan bayani. Wa qarqarajahu fi da'ifi, kuma an fitar da shi a cikin littafin da'if Nail Autar kenan. Wa qad ajaza raddu ala hadha at-taqrir Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala fi akhir juz' al-awwal min al-Muhalla. Yace falyuraji'uhu man sha'a. Yace Ibn Hazm yayi me ake ce ma da Hausa, ya tattake wannan magana a cikin al-Muhalla, a cikin mujalladin sa na farko, ya nuna jini ko mai yawa in ya fita baya lalata arwalla, sai a koma ta a gani. Wa zakara al-Qurtubi ibn al-Arabi fi tafsirihima fanzur in shi'ta. Shi ma Imam al-Qurtubi al-Maliki, Ibn Arabi al-Maliki, duka su ma sun yi goyon bayan cewa jini mai yawa ko ya fito mutum a jikinsa ko yana sallah, sallarsa bata lalace ba. Wannan zancen mu riƙe sa, mu dubi al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, tafsirin Qurtubi. Mala ya ce wa min ajibin, daga cikin abin ban mamaki, annal mu'allifa annahu sawwa huna fil najasati bayna dima'i. Ya daidaita tsakanin najasoshi duk gaba da ya ce da jini na mutum, da jini na haida, da jini na dabba da ake cin namanta, da duk iya yawa ya zama najasa ko allam. Walam yastasni min dima'ul haywanatil ma'kulatul lahm, bai yi istisna'i ba game da jinin dabbar da ake cin namanta. Kenan in jinin dabbar da ake cin naman ta yawa ga jikinka, sallar ka ta lalace ko arwala ka ta lalace ko? Haka yake ni, saboda ya daidaice duk jini gaba ɗaya. An gane ko? Kuma abu na biyu na ban mamaki, ya ce wa farraqa fi ma ya'ti bainal bawl al adami najisin wa bawl ma akala lahamu ko min al hayawanati. Kuma sai ya bambance tsakanin jini a fitsarin dan adam, ya ce najasa na, amma fitsarin dabba da ake cin naman ta ya ce ba najasa ta ba. Mala ce fa hukum a fahakama bi taharatihi, ya ce halal na jinin dabbar da ake cin naman ta, tamassukan bil asali, lura da asalin cewa dabba halal ta, to ya ce hitsarin ta ma halal na, nan bai bambance ba. Yace wastishaban bil bara'atul asaliya, ya ɗauki bara'atul asaliya wadda take tabbatar da in abu na halal to duk abin da ya fitar da gare shi shi ma halal na ba haram ba. Yace fa halla tamassukan bi zalika huna aidan, nissa bai ɗauki duk bawali ya zama ɗaya ba, ta yadda ya raba jini ko la'anna dalilu wahidun huna wa hunaka, dalili ɗaya ne. In ka raba jini za ka raba bawali, in ka game jini bawali ma kamata ka game shi. Kun da ake kawo hujjoji ko? To wa minan najasati, akwai aiki malam ko? To a ci gaba da yi.
Wa minan najasati, daga cikin najisoshi har yanzu, ya ce qauluhu fi saddad adadin najasati, yana ta jero adadin najasoshi shiwa sai da Sabiq a cikin littafin sa na fiqh sunna, ya ce qai'ul adami, amai na ɗan adam, ya ce najasa na, illa annahu yu'fa ayyasiri, sai dai amai dan kaɗan, wannan ai rangwame. In mutum ya amai dan kaɗan ya laƙe ko ai ya maida shi, wannan ba najasa, amma in yana da yawa to ya zama najasa kenan. Ko taɓin kai ga jikinka in yana da yawa sai ka wawwanke, ya zama najasa. In ɗan kaɗan na ko ba najasa na ba. Wannan shine. Qultu, mala ya ce nice in jiwa in ji Imam al-Albani, lam yazkur al-muallif dalilan ala dalika, ya ce malam bai ga dalili ba akan nuna aman dan adam, amai mai yawa najasa na. Allahumma illa qauli, tana yiwa ce wadda yayi innahu muttafaqun ala najasati, wannan abun an yi ittifaki akan najasarsa. Wa haza da'awatun manquda, ya ce wannan da'awa ce da kowa yana iya yin ta kuma ana walwale ta. In nace muka duk gaba ɗaya malaman tawa sun rarra kaza, a'a, ya kamata in ce dawa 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 duk malaman tawa, wannan ba hujja ta ba. Ana so a dan taɓi hankalinka na a ga kai baka san ba abin da kake cikin ilimi, sai a ce baka ai wannan mas'ala malamai sun yi ittifaki akan ta, sai a tada maka hankali da hayaniya, duk ka rikice. Sai ka aje hankalinka ce suwa malamai dawa dawa, shikenan sai a maka bayani, sai ka istila shi na ittifaki akan ta, shi kuma ko cikin abin gaba Ali Sawashi. To malai yake cewa wannan da'awa ce da kowa yake iya gai. Faqar khalafa fi zalika Ibnu Hazm, Ibnu Hazm bai yarda da wannan zance ba. Haisu sarraha bi taharati qai'ul muslimi, ya ce lokacin da ya nuna cewa aman dan adam komai yawan sa ba na yasa na ba. Yace kai ka ce kai muraja'a al-Muhalla, yake cewa mujalladin sa na farko. Wa huwa mazhabul Imam Ali ash-Shawkani, shine mazhabin Ali ash-Shawkani mai tafsirin Fathul Qadir, mai Nail Autar, mai Sailul Jarrah. Wannan ba ƙaramin malami na ba. Yana littafi kuma Ad-Durarul Bahiyya. Wa Sadiq Khan fi sharha, shi ma Sadiq Khan wani malami ne na India, ya yi sharhin Durarul Bahiyya, shi ma ya gayi wannan magana kuma ya goyi bayanta. Haisu lam yazkuru fin najasati qai'ul adami mutlaqan, ta yadda wannan malaman ba su lissafa ba cikin najasa aman dan adam. Aman dan adam suka ce ba najasa na ba. Wa huwa al kuma malai ya ce wannan magana ita ce ta gaskiya. Thumma zakaru anna fi najasatihi khilafan, sannan suka ce cikin najasa aman dan adam akwai saɓani na malamai. Yace warrajiha taharatu bi qawlihima, amma ana rinjaye da cewa aman dan adam yana da tsarki saboda waɗannan maganganun da suka yi, suka ce wal asalu at-tahara, asali a cikin duk abun da zai fito cikin bakin mutum tsarki gare shi, miyau, majina da mi saleba da mi da amai, wannan abun duka asali ba najasa na ba. To da haka ɗahira, wannan abun ɗahirai na, da haka babu wanda zai ci to amai ɗan kaɗan ko mai yau, a'a, duk komi yawan shi komi kaɗancin sa ba najasa na ba. Malai ke cewa fala yanqulu anha illa naqilun sahihun, ba a hikaito wata magana ba game da amai sai magana ingantatta. Walam yu'aridu ma sawihi ay yuqaddama alayhi, duk wanda ba shi ba to ba za a daidaita shi da shi ba, ba za a daidaita amai da bawali ba. To da haka amai daban, shi ma abin da yake najasa daban. Wa zakara nahwahu ash-Shawkani aidan fi Sarr al-Jarrar. Imam ash-Shawkani ya kawo wannan magana a cikin littafin sa da muka yi bayani kwanakin baya na As-Sairul Jarrar. Wa hadha al-aslu qad ita madakul muallif fi ghairi ma mas'ala, ya ce irin wannan magana cewa ya ka magana sai ya ce malamai sun yi ittifaki akan ta, ya ce malam ya ka irin wannan ba ma so guda ba, da haka alika lura da ita. Mislu taharatu abwal ma yu'kalu lahamuhu, kamar yana zance akan tsarkin dabbobin, hitsarin dabbobin da ake cin naman su, wa taharatul khamar, da tsarkin giya, sai ce malamai sun yi ittifaki akai fi ma zakara huwa ba'du, daga abin da zai zo a gaba. Wa huwa asalu azimun min usul fiqh, malai ya ce wannan asali ne mai girma daga cikin fiqh. Fala adari mallazi kamalahu ala tarkihi huna, malai ya ce ban san ba abin da yasa ya bar wannan mas'ala a wannan wurin, bai kawo kowane irin hujja ba akai. Ma annahu laysa fil babi ma yu'ariduhu min an-nusus al-khassa, cikin kuma mas'alan babu inda za akwai saɓani wanda zai yi bayani akan rishin cewa giya haram ce da kuma ababen da za su biyo baya, za mu yi bayani akan su. Malai cewa amma qawluhu wa yufa an yasil qai, cewa ai rangwame game da amai dan kadan, fa mujarradu da'awa la dalilu alaiha, shi ma wannan da'awa ce da bata dalili. Walau raja ila al-asl al-mazkur lastaraha wa lam yahtaj ilaiha, da dai ya koma cewa duk abin da ya fito daga bakin ɗan adam ba najasa na ba, da ya huta akan cewa wannan abun malamai sun yi tafaki ko baka yi ba, ka koma cewa duk abin da ya fito daga bakin ɗan adam to ba najasa na ba, shikenan sai ka huta. Sannan malai ya ci gaba da cewa Qawluhu tahta raqamu 12: wa dhahaba ta'ifatun ila qawli bi taharatiha, يعني al-khamr. Ba kai can muku mu yi bayani akan giya. To shikenan. To sai mu dawo littafin mu na fiqh sunna na babban malami Sayyid Sabiq. Malai yake cewa daga cikin mun tsaya akan mani, akwai ababen da ake so mutum ya lura a nan. Idan mani ya fita, wanka zamanto wajibi ga mutum yayi, kuma wankan nan zai yi shi ne kamar yadda ya tabbata a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma ya wanka wanda yake tare da arwalla, in ma ya wanka wanda zai yi ne daga baya sai ya ba ma sai ya arwalla ba, ta yadda zai game jikin shi kawai gaba ɗaya da ruwa. Sannan ba a son mutum ya jima da janaba bai yi wanka ba, saboda alkitance sun ce janaba tana fita ne a cikin kowane ɓangare na gashin ɗan adam, jikinsa duk gaba ɗaya yana tashi lokacin hitan mani. Da haka idan mutum ya cika yawo da na janaba ga jikinsa, zai iya haddasa masa wasu rashin lafiya ga jikinsa wanda zai iya rasa sanin meye asalinsu, ko ciyan kai, ko jikinsa ya ta ƙeƙai, ko jikinsa ya ta kasala, ta yadda kenan iska yana shiga cikin jikinsa saboda lokacin ko wace gaba tana buɗe. Amma kuma idan mutum ya yi wanka, duk ya mai da kowane irin gashi wajensa. Da haka ake so idan janaba ta kama mutum, to ya samu ya yi wanka nan take. Idan bacci za shi kuma ya arwalla, ya samu ya arwalla kan dai ya kwanta. An gane ko? Amma janaba ta kama mutum ya ci gaba da yawonsa, sai daga baya ya zo ya yi wanka, wannan bai saba ba, amma kuma a likitance ana nuna wannan abun bai dace ba. Ana son mutum ya sauri na yayi yemi ya wanka, saboda kuma hadisi Abu Hurairah ta lokacin da ya ga manzo Allah sai ya laɓe, manzo Allah ya ce mishi musulmi bai najasa, sai ya tayi wanka da sauri sauri sai ya dawo. An gane ko? An nuna yin sauri domin mutum ya wanka idan janaba ta kama sa. Wallahu alam. To kuma sai abu na ƙarshe, duk wata hanya da ɗan adam zai fitar da mani haramun ce, in dai ba aure ba ga matarsa ko kuma da baiwarsa. Wata hanya da zai amfani da ita, kowace irin hanya ce, Allah ya ce fa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul aduna. Duk wanda suka saba hanya wadda ba ta aure ba, ko ta matansu ko ta bayinsu, to wannan sun zamanto ƴan ta'adda. Allah ya tsare mu da kasance cikin ƴan ta'adda. To abu na 10, malai yake ce abu na 10 daga cikin kenan annajasat, daga cikin najasosi shine za mu tashi ko? To malai yake cewa baulun, akwai bawali, wa rausu ma la yu'kalu lahamuhu, da kuma bayan garin dabbar da ba a cin namanta. Wa huma najasani, bawali da kuma bayan gari na dabbar da ba a cin namanta ya ce najasa ne. Hadisi bin Mas'udin, daga hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu kala yake cewa atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-gha'ita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wajen biyan bukatarsa, fa amarani an atiya hu bi salasati ahjarin, manzo Allah sai ce na zo masa da dutsi guda uku, fa wajartu hajaraini, sai ni samo dutsi guda biyu, waltamastu thalitha falam ajidu, nin nemi dutse na uku ya ce ban samu ba, fa akhaztu rausatan fa ataituhu biha, sai ni zo manzo Allah da kinjilo. An san kinjilo ko? Ni ɗauko kinjilo na kan manzo Allah. Fa akhadha al-khajaraina wa alqa ar-rausata, manzo Allah ya karɓi dutse guda biyu sai ya jifa da wannan kinjilan, wa qala sai ce haza rijisun, wannan kazamta ne. Rawal Bukhari wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaima wa zada fi riwayatin innaha rikisun, manzo Allah ya ce wannan najasa ce, innaha rausatu himarin, ai me ake ce masa, bayan gari ne na jaki. An gane ko? Me ake ce masa da Hausa? Bayan garin jaki yana da suna ko? To kinjilan zaki ne. Wannan ya nuna duk dabbar da ba a cin namanta menene? Ya zama mi? Ya zama najasa, bayan garinta da bawalinta. Wayi ufa, to sai malai ya ce ayyaran gome anil yasiri minhu, da dan kadan daga cikin sa, bawalin jaki ya dan tabe ka, ko kuma bawalin dabbar da ba a cin naman ta ya dan tabe ka, yana dayin sa, in dan kadan ne ayyaran gome, lima shaqqata ihtirazi anhu, tare da ana kamar ba za a iya kiyayewa ba ga masu mu'amaloli da jakkai da sauransu, ba za su iya kiyaye tsari jakin shi bai taɓa mutum ba ko bayan garinsa. Mun gane ko? Qala al-Walid ibn Muslim, Walid ibn Muslim yake cewa qultu lil Auza'i, nice ma babban malami al-Auza'i, fa abwalu dawabi mimma la yu'kalu lahmuhu kalbagali, irin dabbobin da ba a cin naman su, kalbagali kamar alfadari, wal himari da jaki, wal farsi da doki. Nan mas'ala ta doki ba a cin naman sa, wannan magana ita ma dai magana ce wadda akwai kai kawo akan ta, ba dai wuce akan ta tunda ba nan muke ba. Faqala sai ce qad kanu yubtaluna bizalika fi magazihim fala yaghsilunahu min jasadin aw sawbin. Yace an zaman tsawo ana jaraba su da haka su sahabbai A lokacin ya kukuka ai ana taya da jakkai, ana taya da mi da dawaki da sauran dabbobi da ba a cin naman su ko kuma suna yi tsari tsari yana tuma yi mutum saboda ana kusa kusa da su ne da bayan garin su, kuma ba a taba cewa ba sun wanke tufan su ko sun wanke jikin su. Mala ya ce wa amma bawlu, amman bawli wa warsu ma yu'kalu lahmuhu, da kuma bayan garin dabbar da ake cin namanta. Can aka ce najasa ce dabba in ba a cin namanta, nan kuma dabba ana cin namanta ko. Faqad zahaba ila alqawli bi taharatihi Malikun wa Ahmad wa jama'atun min ash-Shafi'iyya. Imam Malik da Ahmad da sauran malamai Shafi'awa sun ce lalle dabbar da ake cin namanta hitsarinta da kuma bayan garinta ba najasa ne ba. Qala Ibn Taymiyya, Malam Ibn Taymiyya yake cewa lam yazhab ahadun min as-sahabati ila al-qawli bi najasati, ba ɗaya daga cikin sahabbai da ya ce dabbar da ake cin namanta bayan garinta ko bawalinta najasa ne. Bal al-qawlu bi najasatihi qawlun muhdasun la salafa lahu min as-sahaba. Duk wanda ya ce ba a shan bawali na dabba wadda ake cin namanta ko kuma bayan garinta najasa na, to wannan zance ne ya kaga shi daga cikin sahabbai, ba wanda ya ga wannan zancen. Intaha, magana Ibn Taymiyya ta kare. Qala Anas radiyallahu anhu, Anas yake cewa idan Allah tabbata a gare sa, qadima unasun min Ukulin aw Uraina, ya ce waɗansu mutane sun zo daga kabila Ukul ko kuma kabila Uraina, fajtawu al madinata, da suka zo a cikin garin Madina sai yanayin garin bai kama su ba. Kamar yadda in mutum zai tafiya wata ƙasa sai an masa allura ko, saboda ya iya cin abincin ƙasan, ya samu irin wannan tsutsotsi ana ci ta shi ma ya riƙa ci. Tun da nan kan nan shaho me ake cewa aeroport sai an masa wannan allura. Wani gari akwai tsananin sanyi, kan nan ka tai sai an maka allura, kamar su yanayin garin ya dace da kai. To su da suka zo a garin Makka, Madina, to yanayin garin bai dace da su ba a karo na farko. To shine ake cewa fa'amarhumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil qahin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai umarni aka musu dabba wadda nono ke gare ta da yawa. Irin wannan dabba wa an yashrabu min albaniha, su sha nonon waɗannan dabbobi raƙuma, wa albaniha al abwaliha wa albaniha, su sha nonon ta sannan kuma su sha fitsarinta. Ashe ana shan hitsarin dabba wadda ake cin namanta, kamar raƙumi an ce yana maganin majina ko? Ina masu majina ce ina me maganin majina? Ku samu hitsarin raƙuma ku ta sha. Mun gane ko ba najasa ne ba, ko hitsarin saniya, ai duk an sha ko? A san babu wanda bai sha ba, sai dai wanda bai tashi ba a cikin ƙauye ko wala. To sai yan birni ƙwarai wanda yanzu yana ce maka non non c'est pas bon. Rawahu Ahmad wa Shaykhani. Dal har da tsarin tumaki da awaki shi ma duka ana sha. Mun gane ko ba najasa ne ba. Duk kaji wani ma ce ya sha. Warawahu Ahmad wa Shaykhani dalla hadha alhadith ala taharati bawl al-ibli. Hadisi wannan yana nuna hitsarin raƙumi ba najasa ne ba. Wa gairuha mimma akulil lahm yuqasu alayhi. Kuma duk dabbar da ake cin naman ta ana kiyasin ta ne da raƙumi saboda ana cin naman sa. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce a cikin littafin da nace ku nemo al-Ijma, wa man za'ama anna hadha hasun bi ulaika al-aqwami lam yusib. Duk wanda ya ce a waɗancan mutanen da manzo Allah ya ba su damar su sha bawalin raƙuma su kaɗai ne magana take akan su, ya ce wannan bai ga magana wadda take daidai ba, bai samu ba. An gane ko? Me hujja? Malai ce idil khasa'isu la tasbutu illa bi dalilin. Husus cewa kaza ya takaita ne kadai da waɗannan mutanen, ba a wannan magana sai da dalili. Sai da dalili ake yin ta, in babu dalili to ba za a yin ta ba. Kala sai ya ce wa fi tarki ahli ilmi bai'u ab'aril ganami fi aswaqihim. Yace malamai a lokacin farko da na yanzu suna bari ana sai da bayan garin dabba a cikin kasuwannan su, ana sai da imbo kenan. An gane ko? Ai ana sai da imbo ko? Yace malamai sun san ana sai da imbo a kasuwanni. Wasti'mali abwalil ibli fi awdiyatihim qadiman wa hadisan min ghairi nakirin, ya ce dalilun ala taharatiha. Yace amfani kuma da aka san ana yi da hitsarin dabbar da ake cin naman ta irin raƙuma, ana sa cikin waɗansu magunguna, ana cewa in kana da kaza ka sha, me ake cewa hitsarin raƙumi ko saniya ko ƙaramar dabba wanda ake cin naman ta a da da yanzu, ya ce ya nuna wannan tsarki gare sa ba najasa ne ba. Mun da duka ko? Kenan ba a ca dai tsarin raƙumi ya zubo ma ga tufa sai ka tayi ka wanke, ko dai tsarin saniya ko dai tsarin rago ko dabbar da ake cin naman ta dai. Wa qala Shaukani, malam Shaukani ya ce az-zahiru taharatul abwal wal azbali min kulli hayawanin yu'kalu lahmuhu. Malam Shaukani yake cewa abin da yake mabayyanin zance, duk dabbar da ake cin naman ta bawalinta ba najasa ne ba, sannan kuma kinjilanta ba najasa ne ba.
Min kulli haywan yu'kal lamu tamassukan bil asali, riko da asalin wannan dabba ana cin naman ta ko, to duk abin da ya fito ta gare ta shi ma ba najasa ne ba. Wasu imalan bil lil bara'atul asaliya, sannan an yi amfani da bara'atul asaliya cewa idan an ce najasa ta to sai da dalili, tunda ba najasa ta ba to sannan shi ma bawalinta da bayan garinta ba najasa ne ba. Ai in bo a da da yanzu ko ana zan saye cikin gina sai a yi a kwaɓa laka da shi, an ce laka ta yi ƙarfi, idan ya tsima aka kwan gobe sai a yi birgi. To kaga idan an ce imbo bayan garin dabbobi waɗannan najasa na, duk in ka gona ko goga da ginan laka sai ka yi, sai ka wanke, sai ka sake arwalla. In kana cikin masallaci na laka, in jikin ka ya gina da giga sai ka tai ka wanke, sallah ta lalace saboda ka ɗauko najasa. To kaga ba wanda ya taɓa ci haka a cikin malamai, ko a tatsuniya ba taɓa gayi ba. To da haka malai yake cewa wan najasatu hukumin shar'iyyun, najasa ita kuma hukunci ne na shari'a, naqilun anil hukumin alladhi yaktadihi al-asl wal bara'a, yana walwala duk abin da yake na bara'atul asaliya ne da kuma al-asl ashiya. Idan kaza ba najasa ne ba to ba a ci abin da ya fitar najasa ne. To fala yuqbalu qawlun mudda'iha illa bi dalilin, ba za a karɓi magana kowa ba wanda zai da'awaca kaza najasa na sai dalili. Dalilin da kuma ya suluhu lin naqal anhuma, wanda za a tabbatar da zancen ya inganta daga waɗannan mutanen. Walam najid lil qa'ilina bin najas dalil zalika, mala ya ce mu kun ba mu samu wani dalili ba akan wanda suka ce bawali da bayan gari na dabbar da ake cin naman su najasa ce, ba su da wani dalili akai. Da haka ma ba za mu ce ba najasa ne. Kenan wannan gaba tana nuna muna duk dabbar da ba a cin namanta haramun na a ci namanta, bawalinta da bayan garinta najasa ne. Duk dabbar da ana cin namanta halal ne a ci namanta, to bawalinta da bawalinta da bayan garinta ba najasa ne ba. Mun gane ko? Mu riƙe wannan da kyau sosai. Idan an maka babbar tambaya sai ka ba da amsa riko akan bara'atul asliya da kuma al-asal fil ashiya. In yi tambaya ni in yi tambaya, wa zan ma tambaya? A in zaɓi mutum guda ne. Aka ce duk dabba da take cikin ruwa halal na a cita, duk dabba wadda take rayuwa cikin ruwa halal na a cita ko? Haka ne ko ba haka ba? In akwai alade na ruwa, alade wanda cikin ruwa yake rayuwa, ana cin shi ko ba a cin shi? Ha?
Dai akwai shi. In dai akwai shi.
Bawalin shi ana iya sha?
Ana iya sha. Saboda halal ne a ci shi.
Kana iya shan bawalin shi kai?
In akwai, ana samun da
A'a, ana iya samu ta duniya, a duniya yawa gare ta. Zaka je wani gari ka haɗu da haka nan, ga alade amma cikin ruwa na ka rayuwa. Ko karar ruwa.
Duka ana ci, ana sha.
To, in kenan kun gane karatu. Yanzu mu tai. Ku riƙe wannan, wannan shine ake dalili da shi. Dole zai ce a ba da shi ba sai ka ce me dalili. Komai sai da dalili ake yin sa. Da haka ake karanta mustalahul hadis. Ana son ka san alfaz na malamai, ka san in suka ce kaza me suke nuyi. Yanzu in ka ce me aka zo wajen masu ƙwarya, ka ce a bani ƙwarya 100, me za a baka? Ƙwarya 100. Amma ka zo wajen ƴan goro ka ce malam a bani ƙwarya 100, ɗa nawa za a baka? A? A'a, ƙwarya 100, ƙwarya guda ɗan ƙwara nawa gare ta? Ɗa 100. Ƙwarya guda ta goro, ɗa 100. In ka ce a baka ƙwarya 100, kaga za a baka ɗan goro kusan 100 dubu ne za a baka. Amma duk aka yi ƙwarya ko? Kenan kowa ya kasan da lafazin da yake aiki. In ka ce ko shi ya ka takare, sai a ce ta ci abinci. In mai tela ya ce ko shi ya shi takare, me yake nuni? Mai tela dai. Kannan magini. Wannan ai abun ƴar koshiya ta tela wadda ake taka da ita. A gani. In magini ya ce koshiya shi takare mala abu me yake nuni? Aha, kowane da alfazikin su, da haka su ma malaman hadisi da ko rikita musu lamura. Suna da yadda suke maganganun su, idan aka ce kaza bai inganta ba za su kawo da lafazi wanda ba mai gane sai wanda ya shiga wannan ɓangaren nasu. To shi sa malam yake cewa duk abin da zaka yi kai bayani da dalili, da haka malam mai dalla dalla ne. To na 11 in babu tambaya akai mu ci gaba. Mu je? Na 11 aljallala, dabbar da ake ce ma jallala ita ma najasa ce. Waradan nahyu an rukubil jallalati wa akali lahmiha, ya ce haƙiƙa hani ya zo in ji malam Sayyid Sabiq akan ba za a hau ba dabba wadda ake ce ma jallala, haka a ce naman dabba da ake ce ma jallala, wa shurbi labaniha, haka ba za a sha nono ba na dabbar da ake ce ma jallala.
Fa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, Ibn Abbas yake cewa na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shurbi labanil jallala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a sha nonon dabbar da ake ce ma jallala. Rawahu al-khamsatu illa Ibn Majah wa sahu at-Tirmidhi. Wa fi riwayatin naha an rukubil jallala. Manzo Allah ya hana a hau dabba al-jallala. Rawahu Abu Dawud. Wa ana Amr ibn Shu'aib an abi an jaddi radiyallahu anhum qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an luhumikum al-ahliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a ci naman jakkai na gida. Wa anil jallalati, manzo Allah ya hana a ci naman dabbar da ake ce ma jallala. An rukubiha, kuma a hauta, wa akal luhumiha, da cin namanta. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa Abu Dawud. Wal jallalatu, mala ya ce abin da ake nuhi da dabba jallala, hiya allati ta'kulu al-adrata, ita ce dabba mai cin bayan gari na dan adam, min al-ibili, in ma raƙuma ne, wal baqar ko shanu, wal garmi ko ƙananan bisashe, wadda jajito ko kaza, wal awazzi ko kuma kuci kuci, wa gairi hada makamanta haka. Duk dabba da take cin bayan gari na ɗan adam to sunanta jallala. Hatta ta tagayyara riwa, sai iskanta ya sauya. Kana ga duk dabba da take mu'amala da bayan garin ɗan adam, kana ga iskanta yana sauya, da ka biyo kusa gare ta kana jin wani wari. To wannan dabba haramun na a ci naman ta, haramun na a hauta da sauransu. An gane ko? Amma ba dan an ga wata dabba ba ta ci bayan garin ɗan adam so ɗai a ce ta zama jallala, ba shi ake, sai iya tasiri har tana wari, ya mata na so ga jiki. Mala ya ce fa in kube sat ba'idan anil azarati zamana, idan aka sha makance wannan dabba daga bayan gari tsawon lokaci, wa ulifat Tehran, har ta zamanto tana cin tsatse mai kyau mai tsarki, fataba lahamuha, naman ta yi daɗi, wa zahaba ismul jallalati anha, sunan jallala ya kauce daga gare ta, kawai ta zama dabba ce wadda ba ta ma da wari, kuma bayan da tana wari, to halat, ta zamanto halal. La'anna illatin nahi tagayyuru wa qad zalat, illa hana a ci ta shine sauya da ta yi, to illa babu ta, kenan yanzu ana ci. Mun gane jallala ko? Dabba ko kaza ko zabo ko kuti-kuti ko duk dabbar da take cin najasa kuma har ta yana so ga jikinta, wannan ita ce jallala. Ba a cin namanta, wannan dabba najasa ce. Amma idan ta bari har ta jima kuma bata ci ba, to har ta dawo yadda take, to wannan dabba ana mu'amala da ita, ana cin namanta. Akwai tambaya game da wannan? Babu. Abu na 12, alkhamaru, giya. Ita ma giya najasa ce. Wahiya najasun inda jumhuril ulama, ya ce mafi yawa daga cikin malamai sun ce giya najasa ta, liqaulillahi ta'ala, saboda fadar Allah madaukakin sarki, innamal khamaru, sani dai giya, wal maisiru da caca, wal ansabu wal azlam, da yan kibau da ake yi da yan ababen da ake na tsafi, a doko wannan a ja wannan. Allah ya ce rijisun min amal shaytan, najasa ne daga aikin shaytan ne. Wadhahaba kenan wannan malaman na farko da suka ce giya najasa ce ƙarƙashin wannan aya. To wazahaba ta'ifatun ila alqawli bi taharatiha, waɗansu malamai suka ce a'a, giya a sha ta haramun ne, amma a karan kanta ba najasa ce ba. Wa hamalur rijsa fi ayatan ala rijsil ma'anawiyya, suka ce najasa ma'anawi ake nihi ba alhissi ba. Li'anna lafazin rijsin gairu khabarun anil khamari, cewa da aka yi ƙazamta ce, ana ba da labarin giya ce, ba wai ita da kanta ce ba take najasa. Wa ma utifa alaiha, da abun da aka yi atafi akan giya, wa huwa la yusafu bin najasati hissiyya qatan. Malami ya ce wannan kuma bai nuna najasa ne idan ka taɓe sa, da zance mafi inganci, zance wanda a yanke haka yake, saboda Allah yana cewa fajtanabu rijsa min al awsani wajtanibu qawla zur. An kira gumuka cewa rijis ne, su ma kazamta ne. To idan akwai wani abu na gumki ka taɓe sa, sai ka wanke hannunka? A saboda wannan menene? Najasa ce ma'anawiya ba hissiya ba. To ita ma giya wannan ɓangaren ne, najasa ce a karan kanta, amma ba idan ta taɓe ka sai ka wanke ba. Mun gane ko? To mala ya ce fal awthanu rijsun ma'anawiyan, kaga gumukka duka najasa ne ma'anawi, la tunajjisu man massaha, duk wanda ya taɓe gumki ba za a ce ba sai ya wanke hannunsa, ba zai yi najasa ba. Wali tafsirihi fil ayati bi annahu min amali shaytan, kuma Allah da ya ce min amali shaytani yuqi'ul adawata wal bagada, tana haifar da kiyayya da gaba da juna, wa yasuddu an zikrillahi wa anis sala, tana hana ambata Allah da sallah. To wannan muharramatun wa anis sala wa fi subul, kenan wannan shine yake nuna cewa rijisun ce, tana haifar da gaba, tana haifar da kiyayya, tana haifar da rashin ambata Allah da sallah. Mala ya ce wa fi subul salam, a cikin littafin subul salam na babban malami Imam San'ani ya ce wal haqqu anna al asala fil a'yani at-tahara, duk wani abu da yake na ruwa, inji Imam Shaukani, ya ce to mai tsarki na. Wa anna at-taharimu la yalazimu najasa, cewa haramun na giya bai nuna giyan najasa ce idan ta tabe ka sai ka wanke. Fa innal hashisha muharramun wa hiya tahiratun, taba haramun ce ko, amma dan karanta ba ya taɓi hannunka ka ce sai ka wanke, wannan bai nuna haka ko, amma ita da kanta haramun ta. Wa amman najasatu fa yulazimuha at-taharimu, ita najasa ita ce ake cewa kaza haramun na. Fa kullu najisun muharramun, duk abin najasa haramun na, walal akas, amma bai nuna kuma duk najasa duk haramun najasa ne. An gane ko? Duk najasa haramun ce, amma ba duk najasa ba yake haramun. Wa zalika la'anna al-hukma fi an-najasati huwa al-man'u an mulamasatiha ala kulli halin, saboda idan an ci abu najasa na, to an hana ka taɓe sa kowane irin hali. Wal hukmu bi najasati al-ayn hukumun bi tahrimiha, idan an ce ainin kaza najasa na, to gaba ɗaya wannan abun ya zama najasa kenan. Bi khilafil hukmi, sabanin hukunci bit tahrimu da haramci. Fa innahu yukrimu al-wusul kariri wa dhab, ai haramun na namiji ya sa alhariri da zinariya haramun ne ko? Ya sa alhariri da zinariya, wa huma tahirani daruratan shar'iyya wa ijma'an, aban kowa ya raida alhariri da zinariya abana masu tsarki. Idan namiji ya taɓi zinariya ba a ce sai ya wanke hannunsa, da mutane sun sha wanke hannunsu ko? Idan mutum ya zauna ko ya taɓi alhariri da sai a ce sai ya wanke, ba wanda ya nuna haka, duk da yake mu'amala da shi haramun na ga namiji. Idza arafta zalika haza ma ya ce idan ka gane wannan zancen, fa tahrimul khamr alladhi dallat alaihi an-nusus la yalzam minhu najasatuha, cewa giya haramun ta bai nuna giya dan ta taɓe ka sai ka wanke najasa ta, bal la budda min dalilin akar alai, ba ya ce sai an kawo wani dalili, wannan bai isa ba. Wa illa baqiya ala al-usul al-muttafiq alaiha hiya tahara, in ba haka ba giya za ta zamna akan asalin ta tsarki gare ta. Dan adam na dai ya sha a ce ya sha haramun, amma bai inda ta mutum ta zamanto najasa. Faman yadda akhilafuhu fa dalilu alai, wanda ya ce giya in ta tabe ka sai ka wanke, sai a ce ya ka dalili, in bai da kuma ya kawo baki ya shiru. An gazance ko? To haka malamai suke ta abubuwan, sai a ta kama maganganu da hujjoji masu ƙari ta yadda in kana da sai a ce ka dalili, babu rigima da rikici. To da haka giya haramun ce, amma dan giya ta zubo ga jikinka ko ta taɓe ka sai an ce sai ka wanke. In ka wanke kayi abin da yake mai kyau, in baka wanke ba wanda zai ce maka najasa ce. An gane ko? Sha ne haramun, amma dan ta taɓe ka wannan kuma wani abu ne na daban. Akwai tambaya? To sai abu na ƙarshe, alkalbi, alkalbu kare, shi ma mala ya ce wa huwa najisun, kare najasa na. Wa yajibu gasulu ma walaga fihi sab'a marratin, idan kare yayi lallagi cikin abu wanda yake ruwa za a wanke sa so bakwai. Ula kunna bi turabin, na ɗaya daga cikin na farko sai a sa ƙasa. Ladisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuhuru ina'i ahadukum idza walaga fihi alkalbu, tsarkin kwanan ɗayan ku idan kare yayi lallagi ciki an yaga silahu sab'a marratin, ya wanke sa so bakwai. Ula hunna bit turabi, na farko a sayya ƙasa. Wannan hadisi mun karanta sa. A rawahu Muslimun. Mun gane ko? To kenan za a sanya ƙasa sai a garwaya. Rawahu Muslimun wa Ahmad wa Abu Dawud wal Baihaqi. Walau walaga fi ina'i fihi ta'amin jamidin ulqiya ma asabahu wa ma hawlahu. Amma da kare zai in iske malam Abba, abincin ka gashi an aje, kuna da kare, kawai sai kare zaka yi tsoma bakin sa ya dan ɗibi, ya dan doke nama ya gaba, ko ya dan sa bakin sa haka ya dan ya gaba, to za a kwashe inda ya taba ne da abin da yake gehe gehe, an gane ko? Sai ka ci abin da ya saura. Wanta fi abil baqi ala taharatihi as-sabiqa, wanda ya saura sai ka ci abincinka akan tsarkin sa da aka san dama yana da tsarki. Kenan idan kare abu ba ruwa ne ba yayi amfani da shi, zaka ci abin da ya saura ne. Idan nama ne ka so ya dan ɗauki tsokoki, zaka ci abin da ya saura, ba za ka bar mai ba. To haka wannan mas'ala take. Amma idan abu na ruwa ne, to shikenan wannan abun ya zamanto ya ɓaci, in ruwa ne kaɗan ko wani abu ne kaɗan kamar na ruwa haka. Mun gane ko? To ko akwai mai ja? Sai dai a ce ba a ci saboda ƙazamta, saboda rai bai so, amma dai ba wata shari'a da ta hana. Amma sha'arul kalbi, malai ce amman kuma gashin kare, kare gashin shi, fal azharu annahu tahirun, zance mafi bayyana shine ga gashin shi mai tsarki na, ba ta dan ka taɓi kare haka sai ka wanke hannunka. Mun gane ko? Akwai inda aka ci gaba da za a fidda gashin kare a yi wani abu da shi, ko a sa cikin tufa, ko a yi wani amfani. Mutum ma yana taɓi ko?
Ga masu karnuka suna taɓin su. To wannan bai duk taɓin da ya ma jikinka ko taɓin da ya ma abun gashinka, hannunka, sai ka wanke. An gane ko? Walam tasbut najasatu, babu inda aka ce gashin sa najasa ne. An gane ko? Kafarsa ce aka yi dai abin da ya lallage ciki kawai. Kuma wannan yana tabbatar da maganar da muka yi a baya cewa ana iya abu ya zamanto najasa amma kuma sauran shi bai zamanto najasa ba. Ka kare najasa ne, haramun ne a ci kare ko? Sannan kuma a riƙe kare da sauransu, amma kuma dan ya taɓe ka ba a cewa ba ka samu najasa. Kenan ya bambance wannan. Akwai tambaya? Na'am. A miyan kare. Eh, shine duk dabbar da ba a cin naman ta haramun ne, to duk abin da zai fito a gare ta ya zama to haramun. Da miyau da majina da bawali da bayan ga duka najasa ne. Ngane kenan akan karatun farko. A bisa bayani saman jallala. Aha. Kaji. Aha. Eh. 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 A'a, ainihin hukuncin da aka ba mu shine dabba in ka ji ta tana wari. Eh, har dabba abin ya kama ta tana wari. To lokacin ne ake mata hukuncin ta zama jallala. Shi yasa nace ba da dabba ta ci bayan gari ba a ce sunanta jallala. A'a, sai in an ga tana wari duk ta sake abin ya zama ya kama jikinta. To lokacin nan ana samu haka ga kutu-kutu ko in ta jima kamar wajen gulbi da sauran sake iske ta sake kala tana wari. To shikenan. Inda matsalar take shine ga irin wannan manyan bunsurra da suke wari, su ma sun shiga ƙasa ko ba shiga ba, Malam Abba? Ai ko bunsuru masu wari ko wanda in ya biyo nan ma sai ka ji duk wari ya wuce wuri. Shi ma mu ce jallala ko ba jallala ba? Ku tsaya, a'a. A'a, ku tsaya a tambaye ga wanda suka ga fasalu ahla zikiri. Me yasa suke wannan warin? Jima ne duniya ko kuma kakana? Kai ma baka sani, Malam Abba. Malam Jabir, mas'ala ta shi ta kaga ce bai sai. To ka gani in ka zo ka yi tambaya. Ha? To masu yi na muka ce me yasa suke yi? Wani abu na suke ci yake sa suke haka nan? In dai har suna wannan wari, to mu za mu kala sun cikin jallala. In kuma suka bari ba mu sa su.
Amma an mana wasu yawan yawan in barbara ta barbara sai suna sanya baki suna wanda shi da wasa su yi yawa ya yi yawa da gashin da
Kamar wannan scientific ne aka tabbatar da shi ko kuma tunaninka na?
A mu'amalar mu da dabbobi yadda muke.
Malama, ka ji amsa ko? Yace mu'amalar su da dabbobi. Abin da yake sa bunsuru yana wannan wari. To saboda mu'amalar shi da akuyai in ta yi yawa har yana fitsari yana watsu mai ga jiki. To yin wannan abun yayi yawa ya zama to bunsuru dai kamar yadda ake sa da Hausa. Ya zama babban bunsuru. Ta yadda yana biya akuyai da yawa to sai ya zama to ya haka nan. In ji Malam Baharu. Wannan experience ta farko kenan. Za mu ji ta gaba idan ka tambayo Malam Abu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.